Jalisil kubara ko kuma jalisu al-kubara, wasa'ilil ulama ko kuma wasa'ilu al-ulama, wa khalitil hukama ko kuma khalitu al-hukama. Abu Juhaifa shi ruwaito wannan hadisi, Tabarani shi ruwaito shi. A ciki manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nuna mana abokai, abokai waɗanda za mu aboce su, su ne wato manya. In kai yaro ne, to ka aboci manya waɗanda sun girme ka da imani, sun girme ka da ayyuka na ƙwarai. Kuma in wani abu ya tsaya maka, ka tambayi malamai saboda su baka amsa na abin da ka tambaya. Kuma in dai kana so ka yi cuɗanya, to ka yi cuɗanya da waɗanda Allah ya ba su hikima, ba da kowa da kowa ba ne. Saboda haka aljalisu salih wal jalisu su, manzo Allah ya kwatanta mana su a hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yana ce mathalul jalis as-salih wal jalis as-su ka hamilil miski wa nafikhil kir, kamar wato mai sai da turare da kuma maƙeri. Shi wanda yana sai da turare ɗin nan, imma an yahziyaka, ko ya baka, au tabta'a minhu, ko zaka saya daga gare shi, ko kuma an tajida minhu rihan tayyiba, ko kuma ka ji dai wani kanshi mai daɗi, ko ba haka ba? Ma'ana dai in kana hira tare da mutanen kirki, to ko dai kai da kanka ka mallaki malakar ilimi, ko kuma su su neme ka su koya maka, ko kuma ka ji nasihar kirki ka riƙe ta a zuciya ta amfane ka. Amma shi nafikhul kuri makeri, alkiri makeri kuwa, me za ka ji daga gare shi? Yace imma an yahriqa siyabak aw tajida minhu rihan khabitha. Wato ko dai ya ƙone maka riguna kana zaune, shi dai yana buga karafin nan da wutansu, ko ya ƙone maka abin nan tufafi, ko kuma ya jiyar maka mummunan kanshi. Ma'ana dai in ka zauna tare da mai biɗa, ko ya sa ka cikin biɗa ka zama irinsa, ko kuma ya jiyar maka abin da zai ɓata maka rai, ko kuma abin da zai jefa kokonto da shakku a zuciyarka. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce badiru bil a'mali wato fitanan ka qita'il layl al muzlimi yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Ku riga manya-manyan fitinu kamar yankin dare da suke zuwa gabanin tashin kiyama. Ku riga su da aikata abubuwa na alheri. A lokacin sai ka ga mutum mumini wayi gari mumini, amma kafin rana ta faɗi sai ya zama kafiri. Ko an gane, ko kuma dare ya yi masa mumini, kafin gari ya waye ya zama kafiri. Ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, yana sai da addininsa da wani abu na kaɗan na amfanin duniya. Allah ya kiyashe mu. Na kawo muku waɗannan hadisai a cika darasinmu na yau saboda su ne waɗannan guzuri da za mu karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mu, ya tsarkake mu, ya tsarkake zukatanmu daga duk wani shakka ko wata bid'a, har mu sadu da shi a bisa kan tafarkinsa madaidaici. To, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan iyakar abin da Allah ya ba mu izinin yinsa a wannan wata, a cikin wayannan kwanaki na watan Ramadan.